أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 29 ga watan Julai 1998. A Shekul Muhaddis Al'allamatu Nihrir Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah ya ce, Salisan, wasiya ta uku daga cikin wasiyoyin da al-Imamu Abu Hanifa ya yi wa musulmi dangane da ainihin riko da zantuttukan shi. Wato ba mu gushe ba muna karatu daga cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, a inda muke cikin shimfiɗar da malam yake mana bayani da cewa sunna wajibi ne mutum ya riƙe ta, sannan ba lallai sunna ta daidai da ɗariƙar wane ba, ko ƙungiyar wane, ko mazhabin wane, ko fatawar shehi wane, ko malamin fiqhu wane. A'a, sunna annabi sunna annabi ce. Ta yi daidai da fatawar wani malami tana nan a sunna annabi, ta saba wa fatawar wani malami tana nan a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma matuƙar mutum mumini ne, to wajibi ne ya jawo ga duk kiran da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mishi, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku muminai, idan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka kiraye ku, to ku amsa wannan kira, domin suna kirayar ku ne zuwa ga abin da zai sa ku samu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, ku samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Sai Allah ya ce wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ku sani da cewa Allah na iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Yanzu yanzu nan sai Allah ya batar da kai in ya so. Ka kasa fahimtar gaskiya ga ta kurukuru, sai Allah ya mai da kai kamar yadda ya ba da labari a can sama cikin suratul a'rafi. Duk sanda kaga gaskiya sai ka mai da ita ita ce bata, duk sanda kaga bata sai ka mai da ita ita ce gaskiya. To gaba ɗaya Allah ya nufe ka da halaka kenan. Allah ya tsare mu. To shine al-Imam Abu Hanifa al-Imam al-A'zam ya ce, idza qultu qawlan yukhalifu kitab Allah ta'ala wa khabar ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk sa'an da na faɗi wata magana sai ta saba wa maganar littafin Allah Maɗaukakin sarki, ta saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fatruku qawli, ku bar maganata, ku riko da maganar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙasa malam yake cewa wannan magana Alfullani shine ainihin wato ya ruwaito ta fil Iqaz, a cikin littafin Iqaz Himami Ulil Absari, a cikin ainihin shafi na 50. Wa nasabahu lil Imam Muhammad aidan, har wa yau kuma wannan ainihin malami ya danganta wannan magana zuwa ga al'imamu Muhammad, wato almajirin al'imamu Abi Hanifa. Sun maƙala, sa'annan sai shi wannan malami mai ainihin littafin Iqaz Himam Ulal Absar ya ce, haza wa nahawhu laysa fi haqqil mujtahidi. Wannan magana da makamanciyarta da al'imamu Abu Hanifa yayi, to ba yayi ta ne ga haƙƙin wanda yake babban malami ba. Li adam ihtiyajihi fi zalika ila qawlihim. Saboda babban malami baki ɗaya ba shi da buƙata zuwa ga zantuttukan malaman fiqhu. Wanda yake buƙata zuwa ga zantuttukan malaman fiqhu shine wanda yake muqallidi ko kuma wanda yake koyan ilimi. Amma wanda ya karantu, yayi ilimi, yayi bincike, ba shi da buƙata ga ainihin fatawoyi da zantuttuka na malaman fiqhu. Yasa ya kamata jama'a su koyi su fahimci wannan. In malami ya kai ya kawo, to shi sai Qur'ani sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan zai rinka dabdala. Kai ne da kake muƙallidi ko ɗan koyo a cikin addinin musulunci, sai ka tsaya kana koyon muktasar, kana ainihin fatawa, kana ainihin kai da komowa cikin waɗannan littattafai. Amma babban malami shi ɗungurungun ba shi da buƙatar waɗannan zantuka na malaman fiqh, don shi ma ya kafu, ya samu shi ma. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma wanda yake muƙallidi, to wannan shine kamar yadda zaka zo ka je ce bal huwa fi haqqil muqallid, wannan magana tana kan haƙƙin wanda yake muƙallidi ne. Qultu, ni Albani ne littafi, sai na ce wa bina'an ala hadha qala Sha'rani fil Mizan. Dan ƙarin bayani akan wannan magana da shi malam Alfulani ya faɗi, ga abin da ainihin Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani ya faɗi a cikin littafin shi Al-Mizan al-Kubra, a juz'i na farko, shafi na 26, ya ce.
Fa in qulta, da zaka ce, fama asna'u bil ahadith allati sahhat ba'da mauti imami, to yanzu yaya zan yi da hadisan da suka inganta bayan mutuwar limami na, walam ya akhudh biha, shi limami na bai ɗauki waɗannan hadisai ba? Fal jawabu, amsa, alladhi yanbaghi laka an ta'amala biha, abin da ya kamace ka sai kai aiki da waɗannan hadisai. Limamin ƙungiyarka, shehun mazhabinka, muridinka, shehunka wanda yake jagorancin al'amarinka ya rasu bai yi aiki ba, bai ɗauki waɗannan hadisai ba, to shikenan, Allah ya ji kan shehu, Allah ya ji kan shugaban ƙungiya, Allah ya ji kan malam, amma kai sai ka ɗauki waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ka ainihin yi aiki da su. Fa inna imamaka, domin shi limamin naka, law zafara biha, da a ce ya samu waɗannan hadisai, wa sahhat indahu, kuma suka inganta a wurin shi, larubama kana amaraka biha, to da mai yiwa ya umarce ka da cewa kai riko da waɗannan hadisai. Fa innal a'immata kullahum, domin limaman fiqhu ɗin nan da ka ganin su baki ɗaya, asra fi yadi shari'a, to suna ainihin riƙe ne a hannun shari'ar musulunci. Wa man fa'ala zalika, wanda ya aikata haka, ya aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da limamin shi bai ɗauki waɗannan hadisai ba, faqad hadha alkhaira bi kilata yadayhi, wannan ya rungumi alheri da baki ɗayan hannayen shi. Wa man qala, wanda ko ya ce, la a'malu bi hadisin illa in akhadha bihi imami, ni ba zan ɗauki hadisi in aiki da shi ba sai in ya zan limami na ya yi aiki da wannan hadisi, fatahu khairun kasirun, to alheri mai yawa ya kubuce mishi, kama alaihi kasirun min almuqallidina li a'immatil mazahib, kamar yadda da yawa daga cikin masu biyayya ga limaman mazhabi suke. Wa kana al-aula lahum al'amalu bi kulli hadisin sahha ba'da imamihim, abin da ya kamaci su mabiya mazhabi shine sai aiki da duk wani hadisi wanda ya inganta bayan ainihin mutuwar limamin su, tanfizan li wasiyatil a'imma, dan ya zama sun yi aiki da wasiyar waɗannan limamai kenan. Fa inna i'tiqadana, domin mu aqidan mu, fihim, game da su waɗannan limamai, annahum law ashu, da a ce sun yi tsawon rai, wa zafaru bi tilkal ahadith, kuma suka samu waɗannan hadisai, allati sahhat ba'dahum, waɗanda suka inganta a bayansu, la akhadhu bi, da sun yi riko da su, tabbas ba ma shakka haka akan dukkan limaman musulunci. Wa amilu bima fiha, da kuma sun yi aiki da ainihin wato wa amalu bima fiha, da kuma sun yi aiki da abubuwan da ke cikin waɗannan hadisai. Wa taraku kulla qiyasin kanu qasuhu, da sun rabu da duk wani qiyasi wanda suka yi. Wa kulla qaulin kanu qaluhu, da sun rabu da duk wata magana wadda ainihin suka riga suka faɗi a baya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan ita ce ainihin wasiyar ko kuma wasiyoyi da shi al-Imamu Abu Hanifa al-Imamu al-A'zam yayi wa duk wani wanda yake musulmi ne, in dai yana da kunne na jin magana, yana da ido na basira. Amma in hallakakke ne, to sai koma yana cewa ai Abu Hanifa yayi wannan ne dan tawali'u kawai, amma ba haka yake nufi ba. Wanda duk ya faɗi irin haka ga Abu Hanifa, to yana zargin Abu Hanifa da zindiƙanci kenan. Ma'ana ka ce Abu Hanifa yadda ya ce ɗin nan, in magana ta saba littafin Allah ko ta manzan Allah, ku rabu da ita, ku ɗauki ta Allah, ku ɗauki ta manzan Allah, kuma ka ce ba haka yake nufi ba. A to wannan ai ka cuci Abu Hanifa ma, da a ce yana da rai ma ya kamata ya kai ka kotu a yi shari'a, domin kana zargin shi da cewa abin da bakin shi yake faɗi na cewa a yi biyayyar Allah da manzon Allah ba haka zuciyar shi nufi ba. Wannan shine haƙiƙanin zindiƙanci. Allah ya shiryar da mu. Bayan da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya gama kawo mana wasiyoyi da nasihohi na al-Imam Abu Hanifa, sai kuma yake saniyan, limami na biyu daga cikin limaman da za a kawo ainihin zantuttukan su shine Malik ibn Anas, al-Imam Malik dan Anas, Allah madaukakin sarki ya ainihin yi mishi rahama. Yace rahimahullahu, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Wa amma al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu, shi kuwa Imam Malik dan Anas, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Idan ba a manta ba, na taɓa yin tambihi akan cewa wasu suna yin kuskure suna cewa Imam Malik wai ainihin wato Anas dan Malik shine baban shi. A wannan kuskure ne. Baban Imam Malik ma ba malami ba ne, haka Allah madaukakin sarki ya nufa, dan kasuwa ne. Anas ibn Malik ko malami ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan Anas da ake magana to mahaifin Imam Malik ne, na daga cikin tabaka ainihin tabi'ai ne. Dan haka ba wai wancan Anas ne Anas dan Malik ya haifi wannan Malik dan Anas ba, a'a, daban ne wannan.
Faqala al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce: Awwalan, na farko, innama ana basharun ukhti'u wa usibu. Ni Maliku mutum ne, ina yin kuskure kuma ina yin daidai. Ni Maliku ba Allah ba ne, abin da yake nufi kenan, don Allah baya yin kuskure. Ni Maliku ba manzon Allah ba ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin kuskure. Ni Maliku ba mala'ika ba ne, domin mala'iku ba sa kuskure. Ni mutum ne, zai yiwu in yi kuskure, zai yiwu in yi daidai. Fanzuru fi ra'ayi, duk ra'ayina, duk zantuttuka na ku dube su. Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhuduhu, duk abin da ya dace da alqur'ani da sunna ku yi riko da shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata fatrukuhu, abin duk da bai dace da qur'ani da sunna ba to ku rabu da shi. Wasiyar Imamu Malik kenan. Gashi a ƙasa ash-Shaykh al-Muhaddith al-Albani ya ce Ibnu Abdul Barri shi ya ruwaito wannan magana fil Jami, a cikin littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, a cikin juz'i na 2, shafi na 32. Wa anhu Ibn Hazm, al-Imam Ibn Hazm wanda abokin Ibnu Abdul Barri ne, ya ruwaito wannan magana shi ma daga Ibnu Abdul Barri din, wato daga Imam Malik ta hanyar Ibnu Abdul Barri fi Usulil Ahkam, a cikin littafin Ibn Hazm mai suna Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, a cikin juz'i na 6, shafi na 149. Wa kazal Fulani, haka malam dan Fulani shi ma ya ruwaito wannan a cikin shafi na ainihin 72. Allah ya shiryar da mu. To kamar yadda muka yi alkawari a karatun da ya gabata cewa za mu ainihin ɗan tattauna kaɗan cikin tarihin Ibnu Abdul Barri, tare da cewa kana son karanta tarihin Ibnu Abdul Barri ka je ka karanta manyan littattafai da malamai suka rubuta na tarihin malamai ɗungurungum, kamar ainihin Siyaru Alamin Nubala da makamantansu, ko kuma ka karanta littattafan da suka tarihin manyan malaman Malikiya, kamar littafin Addibajul Muzahhab fi Ma'rifati A'yanil Mazhab na Ibnu Farhun al-Ya'muri al-Maliki, ko kuma ka ainihin karanta ainihin littattafan da suke kawo takaitattun tarihin kowane malami, zaka samu littattafai an rubuta tarihin Ibnu Abdulbar da sauransu. Ibnu Abdulbarri malami ne mutumin ƙasar Maghrib, wato ainihin nan yammacin duniya, wato ƙasashen abin nan, ƙasashen Spain da sauran waɗannan ƙasashe waɗanda su ne suke yammaci na ainihin duniyar musulunci tun a wancan zamani. Mutumin garin Andalus ne, an ainihin haife shi a wannan gari na Qurtuba wanda suke cewa Cordoba, wato mutumin ƙasar Qurtuba ne, ƙasar Spain kenan ta yanzu. Ibn Abdul Barri, amma Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran shi a garin Shatiba, garin su al-Imam Shatibi, ɗin nan cikin ƙasar Maghrib ne, a nan aka rufe shi. A wannan ƙasa yayi karatu, a nan ainihin ya rayu, a nan ya mutu, bai taɓa fita daga ƙasar Maghrib domin koyo ilimi a wani wuri ba. Amma Allah cikin ikon shi, Allah ya yi mishi baiwa, domin an haife shi a hijira annabi na da shekara 368, ya rasu hijira annabi na da 463, wato in ka lissafa ya shekara 95 a duniya kenan. Ibnu Abdul Barri yau in ka lissafa da rasuwar shi shekara 956 da mutuwa. Babban malami ne, ya rubuta littafai da dama, ya rubuta littafi Al-Isti'abu ila Ma'rifatil Ashabi, tarihin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ana buga wannan littafi a cikin mujalladi biyu manya manya, ko kuma kaga an buga shi a gefen littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ko kuma a ƙarƙashin wannan littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Yana da ainihin babban littafi Al-Istizkar, littafi ne wajen mujalladi 30 aka buga shi, kuma ba a taɓa buga wannan littafi ba sai waɗannan shekaru kamar 5 da suka wuce. Ya yi shi yana kawo fiƙihun mazhabobi ne, yana nuna menene daidai daga cikin waɗannan matsaloli. Shafi'i ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, to wacce magana ce ta daidai da magana Allah, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sunan littafin Al-Istizkaru. Ya zo ya sharhin Muwaɗɗa, sharhi wanda yake a ƙashin gaskiya ba a samu wani malami ya sake wa Muwaɗɗa sharhi irin wannan ba, sai dai mai yiwuwa nan gaba in Allah ya datar da musulmi ko a samu wani ya fiye da haka. Amma lallai a yanzu dai kam tun da aka yi Muwatta ta Imamu Maliku babu malamin da ya tsaya mata sharhi kamar wannan sharhi mujalladi 38. Ya sa mishi At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanidi. Yana tattauna ainihin game da isnadi, game da ma'anonin hadisai da mas'aloli ɗaya bayan ɗaya yake ainihin tattaunawa a cikin wannan littafi, wanda wannan littafi na daga cikin littattafan da suka jaza wa Ibnu Abdulbarri baƙin jini a cikin Malikiya. Ana ganin ma shi yaya zai zama ba Maliki, tunda zai zama zai saba wa maganar Maliku ya riƙe maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan masu wannan tunanin ba su fahimci haƙiƙanin Malikiya ba.
Dan gashi yanzu magana da muke karanta, Maliku ya ce duk maganar shi in ta dace da Qur'ani da Sunna ɗauka, in ta sa ba a aje ta. To Ibnu Abdul Barri sai ya zama take taken shi kenan. To sai ya zama har Malikiya ma suna kyamar shi. Sai aka zo aka fifita wasu mutane waɗanda suka zo a bayan Ibnu Abdul Barri. Ba a ji labarin ma Ibnu Abdul Barri a Malikiya ba, tare da cewa Ibnu Abdul Barri na da babban littafi wanda yake na fiqhu ne, yadda kaga tsarin risala haka yake, amma ya ninka risala so 20. Shin an ji labarin wannan littafin na Ibnu Abdul Barri? Littafi ne na zunzurutun fiqhu, amma wai Ibnu Abdul Barri kadai saboda yana fifita Allah ya ce Annabi ya ce, sai aka ɓoye shi aka manta da shi a Malikiya. To wannan ainihin son zuciya ne. Al-Imam Ibnu Abdul Barri shi wannan ya sanya ma abotar su ke gwaɗi tsakanin shi da Ibnu Hazm, domin zamanin su ɗaya, abokan juna ne. Ibnu Hazm shi kuma bazahire ne, wannan kuma maliki ne, amma yana tafiya akan manhaji na duk inda Allah ya ce Annabi ya ce yana fifita. To dan haka sai tafiyar su ta yi daidai. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan littafi nashi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ana buga shi tun tsohon bugu banda na ƙasar Indiya, aka zo ana buga shi a Darul Kutubul Ilmiya, aka zo ana buga shi a Darul Fikri a cikin ainihin mujalladi ɗaya haka matsakaici, juz'i biyu, babu ta haƙiƙi a cikin shi balle takhrijin hadisai da asarai da ke ciki. Sai daga baya aka samu Abul Ashbal Az-Zuhairi, wani almajiri ɗaya daga cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya zo ya haƙƙaƙa, ya ta'liqi, ya takhrijin hadisai da asarai waɗanda ke cikin wannan littafi. Gashi shine nan na zo da mujalladi na farko, yanzu an buga su manya-manyan mujalladai haka ga su. Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Abu Umar Yusuf dan Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Barri An-Namari Al-Maghribi, Hafiz Al-Maghribi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Ibnu Abdul Barri kenan, wannan kuma shine ainihin littafin nashi. Allah ya shiryar da mu. To shine wannan da Albani yake mana ainihin hujja da shi. Zamu ji yana yawan ɗauko zantuttuka daga Ibnu Abdul Barri. Allah gafarta mishi. To bayan da ya kawo wannan kuma sai ya ce saniyan, wasiya ta biyu daga al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Imam Malik ya ce laisa ahadun ba'da nabi sallallahu alaihi wa sallama illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Babu wani a duniyan nan bayan Annabi Muhammad sai ya zama wata ran za a ɗauki maganar shi, wata ran kuma sai an watsar da maganar shi, in dai ba annabi ba. Sai ce illa nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi Muhammad shine kawai babu zaɓi, da ya faɗa to sai a ɗauka. Gashi a ƙasa Albani ya takhriji ya ce nisbatu hadha ila Malik huwa al-mashhur inda al-mutaakhirina. Danganta wannan magana zuwa ga Imam Malik shine abin da ya fi shahara a wurin malamai da suka zo daga baya-baya. Wa sahahahu anhu Ibn Abdul Hadi, Ibn Abdul Hadi al-Maliki, ba Ibn Abdul Hadi al-Muhaddis ba, wani ba Maliki ne ya inganta wannan magana, ya ce ta tabbata Maliku ya faɗi fi Irshadus Salik, a cikin littafin shi Irshadus Salik, ba Irshadus Salik wanda ka sani sharhin Askari ba, wani Irshadus Salik ne, a cikin shafi na 227 a cikin juz'i na farko. Wannan ya nuna littafin ba a buga shi ba kenan tun da kaga ya kawo lamba a haka. Wa qad rawahu Ibn Abdul Barr fil Jami', Ibn Abdul Barr ya ruwaito wannan ainihin magana a cikin Jami'u Bayanil Ilmi a juz'i na 2 shafi na 91, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm fi Usul al Ahkam, a cikin ainihin littafin shi Al Ihkam fi Usul al Ahkam. Shi ma in Allah ya yarda nan gaba za mu zo da littafin na Ibn Hazm mu kwatanta jama'a shi, shi ma a ɗan tattauna kaɗan cikin tarihin Ibn Hazm. A juz'i na 6 shafi na 145 da shafi na 179, min qaulil Hakam ibn Utayba, cewa Al-Hakam dan Utayba ainihin ya ruwaito wannan, wato shi Ibn Abdul Barr ya ruwaito haka cewa banda Maliku ma an samu Al-Hakam dan Utayba, wani tabi'i ne, wa Mujahid da Mujahid. Wa auradahu Taqiyuddin Subki fil Fatawa. As-Subki ma ya kawo wannan magana a cikin Fatawa, mujalladin farko shafi na 148, min qaul Ibn Abbas, shi kuma ya ce Ibn Abbas ne ya faɗi wannan magana, muta'ajjiban min husnihi. Subki ya ji daɗi ya nuna mamaki da sha'awa akan kyan wannan magana. Sun maƙala, sa'an nan sai Subki ya ce wa akhadha hadhihi al-kalimata min Ibn Abbas Mujahidun. Mujahid kuma sai ya koyi wannan magana daga bakin malamin shi Ibn Abbas. Wa akhadhaha minhuma Malik radiyallahu anhu, Maliku kuma ya kwaikwayi wannan magana daga bakin su. Washtaharat anhu, sai ya zama magana ta shahara daga wurin shi, kamar yadda ainihin riwayar Warshi da Hafsu da makamantansu suka shahara a wurin su, tare da cewa wane ne malamin su? Wane ne malamin su Warsh? Shine Nafi'u. Amma da wahala ka ji an ce Nafi'u ina riwayar Warshi Nafi'u, ko sai dai a ce ina riwayar Warsh, shi ya fi shahara, tare da cewa ga asalin malamin nata can. Qultu, ni Albani, Albani ne littafi, sai na ce Thumma akhadhaha anhum al-imam Ahmad, sa'annan sai kuma Imamu Ahmad ya kwaikwayi wannan kalma daga wurin waɗannan malamai gaba ɗayan su. Imamu Ahmad shi ma ya zo yana faɗin wannan magana. Faqad qala Abu Dawud fi masail al-Ahmad, fi masail al-Imam Ahmad. Al-Imam Abu Dawud ya faɗi a cikin littafin masail na Imamu Ahmad. Wannan masail ɗin riwaya uku ce. Akwai riwayar Imamu Abu Dauda daga Ahmad, akwai riwayar Abdullahi babban ɗan Imamu Ahmad daga Ahmad, akwai riwayar Marwazi daga Ahmad. Littafi ne haka Al-Maktabul Islami da ke Dimashq Sham su ne suka ainihin fara yaɗa wannan littafi. A cikin juz'i guda yake kamar ainihin wato Bulugul Maram haka ko Riyadus Salihin. Za a tambayi Imamu Ahmad, ala gafata malam, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza? To ya samu ɗalibai guda uku suka ruwaito daga wurin shi kamar yadda na faɗi. To wannan riwayar Imamu Abu Dauda, don Abu Dauda almajirin Ahmad ne. Shafi na 276 ya ce sami'tu Ahmada, na ji malami na Malam Ahmadu dan Hanbali ya kulu yana cewa laisa ahadun illa wa yu'khadhu min ra'ayihi wa yutraku. Babu wani a duniyan nan sai ya zama wata ran a ɗau maganar shi, wata ran kuma a batta. Ma khalan nabi sallallahu alaihi wasallama, in banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji wannan da kyau ko jama'a? Shi yasa dan an ce ai ba a ɗauki maganar wani ba, da fushi da wani ɓacin rai da nunkufurci da nukura dukka kwantar da su. Kowane ne ana iya ɗaukan maganar shi, wata ran a aje ta. Abin da ake dubawa daidai, ta yi daidai sai a ɗauka, ba ta yi daidai ba shikenan. Misali na sha buga mana misalai akan haka. Sayyidina Abu Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma Sayyidina Abu Huraira, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi sahihi, in ya zo alwala yana wankewa har hammata shi, in ya zo hannu, in ya zo ainihin kafar shi yana wankewa har gwiwar shi, in ya shafo kanshi sai ya shafa har wuyan shi. Amma shi da kanshi ya san wannan alwala ba daga nasi ya samo ta ba, ijtihadin shi ne yake, wata fahimta ce, don haka bai yin ta ko ina sai inda ya ga ya keɓe. Ran nan sai zanya ne wani ɗalibin shi ya tsaya yana kallon shi a baya, da ya idar da alwala sai ɗalibin ya ce ala gafata malam, wacce irin alwala kenan? Sai ya ce au, ai da na san kana gani na da ban yi ba. Ashe kaga ba hadisi ba ne ke. Da hadisi ne Abu Huraira da yake yawon karantar da hadisai kuma zai wannan abu ne? Sai ce wannan abu da ka ga na yi, na ji annabi ya ce al'umma za su zo a ranar alkiyama suna haske a gaɓoɓin alwala ne, shine nake tsawaitawa ko tawa gabar za ta yi haske da yawa. Ashe duk abin da kasancewa fahimtar ka ce to kaka lazimta mutane akai, haka Dan Fodiyo ya faɗi a cikin littafin shi Hidayatul Tullab. In kuwa nassi ne to ka tashi kai tallan shi ga mutane, jama'a ku bi. Amma fahimtar ka ce ko fahimtar wani malami to ba za ka kallafa mutane akai ba, amma nassi ne to shari'a ce, sai ka ce mutane su bi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Sayyidina Umar in ya zo alwala, in ya wanke fuskar shi sai kuma ya ɗibo ruwa sai ya ɗaga idanun shi haka sai ya zuba, sai ya sake ɗibo ya sake ɗaga idan shi sai ya zuba. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan a mujalladi na farko na littafin shi As-Sunan Al-Kubra. Sannan sai kaga wannan ba za a yi koyi da Umar a nan ba, wannan alwala irin ta Umar ce ba sunna bace, shi ijtihadi yayi bai lalle a karɓa ba, sai a aje wannan, sai a ɗauki alwala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda can aka ajiye ta Abu Huraira. To haka wankan janaba Umar in ya zo yi sai yana kwakula cibiyar shi yana wankewa. Daga nan malaman fiqh malikiya suka ce za a kwakula cibiya a wanke, wannan babu nasi daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka bai halatta maka ba. To na buga wannan ne dan ka fahimci babu wani a duniyan nan sai ya zama wata ran za a iya ɗaukar maganar shi in ta dace da daidai, wata ran ai watsi da ita in bata dace ba. Watsi da ita ɗin nan bai sa an wulaƙanta shi ba, bai sa an zage shi ba, sai a mishi addu'a Allah ya gafarta mishi, amma za mu ɗauki na Allah ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama sai mutane su ce to yanzu nan yaushe muka yi ilimin da za mu iya gane abin da waɗancan ba su gane ba? Wannan magana ba ta da ma'ana a cikin addinin musulunci. Allah zai iya hore mana ilimin da bai hore musu ba. Ya kamata jama'a kowa kan shi waye. Falala ce ta Allah, ba ta da kaidi. Ilimi da ka gani dukiyar Allah ce. In Allah ya ga dama babanka gaba ɗaya zai zama primary 7 yayi, akan haka ya gama ci da ku abinci gaba ɗaya, ya zama shine kaza a railway, ya zama shine kaza a NTC, ya zama shine kaza, amma primary 7 kai ko sai ka zo ka zama professor. To yaya aka yi Allah ya mai da ɗan gidan primary 7 ya zama professor? Haka zai yiwu? Zai yiwu. To ashe yaya za a yi Allah ba zai iya hore wani ilimi bayan waɗancan malam? In ma kuka yi haka kun yi wa Allah jafa'i. Ku bar Allah ya yaɗa falalar shi yadda yake so. Allah yana da ‘yancin ya yi abin da yake so. Allah ya shiryar da mu. Salisan, wasiya ta uku daga al-Imam Malik. Qala ibn Wahab, al-Abdullahi dan Wahab, Abdullahi dan Wahab almajirin Imam Malik ne. Amma sai da yayo karatu a Masar tukuna, sannan ya zo ƙara ilimi a makarantar Imam Malik. Don haka ya zo makarantar Imam Malik shi ba turin jahili aka kawo shi ba. Ya zo makarantar Imam Malik shi ma da nashi ilimin.
To shine wannan Abdullahi dan Wahab ba Masare ne, mutumin ƙasar Masar. Yace sami'tu Malikan, naji malami na Maliku, su ila an takhlili asabi'ir rijlaini fil wudu'i. Aka tambayi Imam Malik, ala gafata malam, ina hukuncin tsefe yatsun kafa, a rinka sassakuce yatsun kafa ana wanke su a cikin alwala? Fa qala Imam Malik ya ce laysa zalika ala nasi, ai wannan ba wani abu ne lallai akan mutane ba. Qala Ibn Wahab ya ce fataraktuhu hatta khaffa nasu, sai na bar Imam Malik har sai da mutane suka ragu, saboda makarantar Imam Malik cike take, ba dai wai a ce an tashi gaba ɗaya ba, sanda aka tashi sannan wasu suke zuwa, sanda aka tashi sannan wasu suke zuwa. To da mutane suka yi sauƙi, fa qultu lahu, sai na ce da shi inda na fi zalika sunna, ala gafata malam, fatawar da ka bayar ɗazu mu ko muna da sunna akan haka, kaga cikin girmamawa. Fa qala, sai ya ce wa mahiya, ina take? Kaga tawali'u shi kuma. Qultu, sai na ce haddathana Layth ibn Sa'ad, malami na wanda yake abokinka ne kai kuma Imamu Malik, mai suna Layth dan Sa'ad ya ba mu hadisi. Wa ibn Lahi'a, da Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi, wa Amr ibn al-Haris, da Amr dan Haris. Waɗannan malamai na guda uku suka bani labarin hadisin da suka karɓo daga an Yazid ibn Amr al-Ma'afiri, daga Yazid dan Amr al-Ma'afiri, an Abi Abdurrahman al-Habli, an al-Mustawrid ibn Shaddad al-Qurashi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala, sahabin Annabi Mustawrid ya ce ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yadluku bi khinsarihi ma baina asabi'i rijlaihi. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tsefe yatsun kafafun shi da ɗan ƙaramin yatsan shi na hannu, ƙaramin yatsan shi na hannu yake sawa yana bi yana sassakuce tsakanin yatsun shi na kafa wajen ainihin wato alwala. Kaga anan ma ƙarin ilimi, tsefe yatsun kafan ma to da wannan yatsa yace, da wannan ɗan ƙaramin yatsa ya gani, wannan ɗan matsili na ƙarshe. Faqala, sai Imam Malik yace inna hadha hadisa hasanun, wannan hadisi ingantacce ne. Abinda Imam Malik yake nufi kenan, domin a zamanin su Imam Malik babu wannan ta'arifi na cewa hadisi akwai hasan akwai sahih. A dukkan hadisi in ya inganta za su iya ce da shi hasan ko sahih, suna faɗi ne kawai a lugance, wannan hadisi ne mai kyau kawai, wannan hadisi ya inganta. Wa ma sami'tu bihi qattu, Imam Malik yace kamar da Hausa kace tun da uwata ta haife ni, ai Bahaushe ya fi fahimta wannan magana, tun da uwata ta haife ni ban taɓa jin wannan hadisi ba illa sa'ata sai yanzu. Imam Malik thumma sami'tuhu ba'da zalika yus'alu, la bakin ana tambaye Imam Maliku game da hukuncin tsefa yatsu a alwala, fa ya'muru bi takhlil al-asabi, sai na ji yana umarni da cewa a tsefa yatsu din shikenan. Yanzu Imam Malik ya koma almajirin Ibn Wahab kenan akan wannan hadisi, domin idan Imam Malik gobe yazo zai karantar da hadisin sai ce haddathana Abdullahi ibn Wahab, riwayatul asagiri anil akabir kenan. A riwayatul akabiri anil asagiri, ma'ana manya su yi riwaya daga ƙanana, to gashi ta faru anan. Sannan ƙarin mulahaza anan, Laifi ibn Sa'adin ɗin nan ajin su ɗaya da Imam Malik, domin Laifi mutumin ƙasar Masar ne, ya zo Madina ya yi karatu, har da ya koma Masar sai zama shi zama ɗan kasuwa, sai Allah ya mai da shi miloniya, dan haka sai karatu ya sassauci, bai yawan karatu baya yawan wa'azi. Sai ya ji labarin cewa Imamu Malik na Madina amma bashi da wahalhalun rayuwa sun dame shi, karatu na neman ya rushe, sai ya rubuto wasiƙa ya aiko da Imam Malik. Ku duba yadda malamai suke da tsoron Allah a wannan lokaci. Idan malami ya ji wani ne wa addinin musulunci aiki, to Allah Allah yake ya cewa yaya za a yi wannan aiki ci gaba, ba Allah Allah yake taɗiye shi ya rushe ba, ba murna yake bai ji abin ya lalace. Sai yake na ji labarin basussuka da kuncin rayuwa ya maka yawa, yace daga yau duk sanda buƙata ta kama ka ka aiko mini da buƙata, in Allah so zan aiko da duk abin da ake so. Ka san mu Allah ya wadata mu, kuma kai ka tsaya ka ne wa sunnan manzon Allah hidima, to ba daidai bane a barka ka ji kunya. A wannan wasiƙa sai da ya aiko da Imam Malik kuɗin da har Imam Malik ya mutu ya basu. Aka ce sakamakon waɗannan kuɗin Imam Malik ce fanan shekara yake wa gidan shi, sai dawo masallaci ta karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To ina ma Imam Malik ya sake koma kenan ya ce a sake ƙara mishi, tunda a yanzu tashi ɗaya an yi mishi tashi ɗaya tashin zafi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Laifi ibn Sa'ad shi ya karantar da Abdullahi ibn Wahab wannan hadisi, sannan kuma da Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi. Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi babban malami ne, alƙali a ƙasar Masar, ya kai matuƙa a wajen ilimi.
Sai Allah ya saukan mishi da jaraba, sai littattafan shi duk sai suka ƙone, gobara. Allah ya jarabce shi da gobara, sai littattafan suka ƙone, sai ya zama in yana ba da hadisi babu inda zai je koma ya nazari tunda littattafan sun ƙone. Malaman kuma sun riga, malaman da aka koyo hadisan duk sun mutu. To sai ya zama yana ba da hadisi a rikice. Sai malaman hadisi suka ce duk ɗalibin da ya zo ya ba mu hadisi ya ce daga Abdullahi ibn Lahi'a, to ba za mu karɓa ba, sai dai ɗaliban da suka karatu gurin shi kafin wannan gobara ta same shi. Sai aka lissafa su, sai aka ga su uku ne. Na ɗaya shine wannan Abdullahi ibn Wahab, na biyu Abdullahi ibn Amr, na uku shine Abdullahi ibn Mubarak. To duk sanda ka ga riwayatul abadilati salasa an Abdullahi ibn Wahab, to wannan riwaya sahihiya ce. Idan kuwa ba haka ba, to wannan riwaya za ta zama da'ifiya, sai dai in ta zo ta wata hanyar. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka na daga cikin hadisan shi, shi Ibn Lahi'a din, akwai daga cikin riwayoyin shi waɗanda suka zo na shafa fuska da addu'a, da ya zama ba daga ɗaya daga cikin waɗannan al'abadilati salasa ne, kuma bata zo ta wata hanya wacce za ta. A nan abin da nake so ka fahimta shine riwayar Abdullahi ibn Wahab ce daga Abdullahi ibn Lahi'a, kaga ta zama sahihiya. Kuma ko da ba daga Abdullahi ibn Wahab ba ne, to ai shi wannan ɗalibin ya ruwaito hadisin ta hanya uku ne, domin kaga ya ce a Laisu ɗan Sa'ad da Ibn Lahi'a da Amr ibn al-Harith. To wannan ya nuna ba Ibn Lahi'a ba ne, lam yatafarrad bi hadhihi riwaya Ibn Lahi'a, ba shi kadai ya ruwaito ta ba kenan. Don haka ala kulli halin wannan ainihin hadisi hadisi ne sahihi, la gubara alaihi. Jama'a mun fahimci wannan? Abin da yasa Ash-Shaykhul Albani ya kawo maka wannan hadisi, dan kasancewa ga Imamu Maliku an yi mishi tambaya ya ba da fatawa saɓanin sunna, daga baya da aka zo aka kawo mishi sunna ya dawo ya bita. To ashe wannan ya nuna maka duk fatawar da ka karanta a fiqhu yanzu ta saba wa sunna daga Maliku ko wani malami, da malamin nan zai rayu ya ga wannan sunna din da ya dawo ya bita, domin gashi tun da ransu haka suke. Kuma wannan ya nuna maka ashe ba mamaki dan ya zama bai san wata sunnar ba kenan ko? Tun da gashi yanzu a makarantar shi ma ga ɗalibin da ya san wata sunna shi bai sani ba. Jama'a mun fahimci wannan? Sannan wannan ya nuna mana kowane ne kai a duniyar ilimi, kamar yadda za mu zo mu ji daga Imam Shafi'i, wata ran sai wata sunna ta zama baka santa ba. Limamin ƙungiya ne kai, shugaban ƙungiya ne, mai wa'azin ƙasa baki ɗaya ne kai, mai wa'azin maulidi ne kai, wa'azin yan brothers kake, a wa'azin vocational course kake, ko wa'azin menene kake, kuma kowane irin malami ne, wata ran sai an bincike ka game da wani abu ya zama baka sani ba. To me yafi maka zaman lafiya? Duk sanda ka faɗa abu aka ce ala gafata malam ba daidai ba ne, ga daidai, kaga daidai din kuma daidai ne, sai ka karɓa, shine zaman lafiyanka. Yanzu gashi dai Imamu Malik bai ji kunyar kashe gari ya dawo ya gyara akan matsalar ba. In yanzu ne sai a ce to ai tunda an riga an faɗa shi kenan. Ai yana nan a rubuce, Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Duk abin da kuke faɗi Allah yana da yan aike suna rubutawa. Gashi a ƙasa yake cewa wannan magana ka duba muqaddima ta al-jarh wa ta'dil, littafin Abdurrahman libna Abi Hatim. Wato littafin al-jarh wa ta'dil littafi ne wanda shi Abdurrahman baban shi malami ne, shine Abu Hatim kenan, Abu Hatim Razi, babban malami ne, shine dan ya zauna yana tambayar uban, yana kuma tambayar abokin uban Abu Zur'atar Razi, shine ya rubuta wannan littafi ya ƙara da ilimin da yake da shi. Shi kuma an buga wannan littafi ainihin mujalladi 8 da ta haƙiƙin Abdurrahman al-Muallimi al-Yamani, Allah ya gafarta mishi. To wannan littafi mujalladin farko to muqaddima ce. To a cikin wannan muqaddima ne a Sheikhul Albani ya ɗauko wannan magana a cikin shafi na 31 zuwa na 32. Warawaha tammatan al-Baihaqi fi sunan. An Imam al-Baihaqi ya ruwaito cikakkiyar riwaya da bayani akan wannan a cikin Sunan al-Kubra mujalladin farko shafi na 81 a tsohon bugun Sunan al-Kubra kenan. Sabon bugu zaka samu daidai shafi na 66 zuwa ainihin a shafi na 76 zuwa 77. Allah ya shirye da mu. To jama'a kun ji wasiyar Imam Malik. Shi yasa in dai maliki ne kai mai bin malikiya, in dai dan halal ne a malikiya, to da kaga an ce Allah ya ce annabi ya ce sai ka bi. Amma kar mutum ya zo ya nemi muku barazana, ai mu Malikawa, wallahi ƙarya ne, yana faɗa da addinin musulunci ne. Don zaka ji su ga suna a gidajen rediyo, mutum ya yi saki uku a cikin kalma ɗaya, an ce za a koma da matar ko an koma da matar, sai ka ji wai malami mai yiwa alƙali ne ma har alfahari yake ma da malikancin shi. To yanzu kamar yadda muka ji wasu sakararru sun zo sun ce wai in an yi saki uku a kalma ɗaya za a koma da ita, ai kaga wannan zancen banza ne. Haka zaka ji mutum yana faɗi fa, wai shi malam mai fatawa ne, kuma wai shi wai maliki ne. To wannan ba maliki ba ne, inna ma huwa muharibun li malikin wal Malikiyya, yana faɗa da maliku ne da malikiya.
Shi yasa kullum kada wautar mai wauta ta sa mu zagi fa Imamu Malik. Kada a samu wani ɗan ta'adda ya zo ya ci mutuncin sunna da sunan malikiya, mu goga wa malikiya wannan bakin jinin. Wallahi ba haka malikiya suke ba. Shegantaka ce kawai ta samu mutane daga baya. In mutum na son ya shegantaka shi sai yayi, sai ya ce shi malikiya ne. Da ka taɓa shi sai ya ce to jama'a kun gansu, ga su, su ne masu zagin malaman fiqh. Wallahi ka yi tsayin daka ka ƙaryata shi, ka ce ina malaman fiqhun suke? Malaman fiqhun ne za su fifita maganar su akan maganar Allah ko ta annabi? Wallahi sai an yi tsayin daka. Dan bid'a wallahi addinin shi ɗaya da ba yahude fa. Yadda Allah yake illa ma dumta alaihi qa'ima ɗin nan, sai kayi tsayin daka. Wallahi dan bid'a an ba haka ba sai ya ci kasuwarka. Abin da suke kenan. Sai kana ƙoƙarin mutane su fahimci sunna, sai tashi sai maka kururuwa dan shine da jama'a, shine da makrifon a hannu. Ka ce wallahi a tsaya a tabbatar da gaskiya. Duk wani muzurai ka daina. Da kai da shehun ɗariƙa wallahi tallahi addinin ku ɗayan kana faɗa da hadisin manzon Allah. Ba abin da ya haɗa mu da kai dan mun ganka a mimbarin izala. Sauka, ba mimbarin ka ba ne. Izala bata ce ai faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in ba haka ba sai a zo ana zargin wannan ƙungiya an kafa ta akan alheri ne. Dan me wani zindiki zai zo da zindiƙanci da guggubin kaya ta ɗariƙa ya zo ya ce zai faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dama Bahaushe yake diddigar kaya tafi kaya zafi. Wallahi wasu har yanzu da jinin maguzancin ɗariƙa a jikinsu, sai su zo su hau mimbarin izala wurjanjan suna faɗa da sunna. Waɗannan wallahi shehunnan ɗariƙa ne, in ba ku kau da su ba na rantse da Allah sai sun tarwatsa al'amarin tafiya. Duk cikas ɗin da kaga ya faru a izala wallahi irin waɗannan suka. In ba haka ba dan me ɗan izala zai faɗa da sunna? Me ya kawo malamin izala ya faɗa da sunna? Duk malamin da yake faɗa da sunna wallahi wannan is totally out of izala. Wannan a wajen izala yake, ba cikin ta yake ba. In ba haka ba sai a zo ana ganin cewa haka izala take, to ba haka izala take ba. Izala sunna take bi zunzurutu kai da kafa. Duk wanda kaga ya kauce daga wannan manhajin to wallahi diddiga kaya ne na ɗariƙa, ku yi marmaza ku kau da shi. In ba haka ba zai zama ƙazangaren bakin tulu. Waɗanda ke cikin izala ya hana su bin sunna, waɗancan da ke bid'a kuma su kasa ƙetarowa su shigo cikin sunnar. Domin ne? Domin suna ganin cewa addinin su iri ɗaya ne. Amma wallahi ran da duk ka shiga izala sallar ka sai ta zama daban da irin waccan da ake a ɗariƙa, dan ba iri ɗaya bace. Azumin ka daban, auren ka daban, sa rigar ka da komai naka daban, dan addini ne mabambanta. Lakum dinukum waliya dini. Wallahi in ba haka ba na rantse da Allah abin da yake faruwa kenan. Na buga wannan ne dan ku fahimci wasu suna zuwa su fake da sunan malikiya su faɗa da sunna. In aka samu wawa sai rinka zagin malikiya yana ganin haka ne. Wasu na fakewa da izala suna faɗa da sunna. In aka samu wawa sai zagi izala ya ce haka ne. To ba abin da ke cikin izala sai aiki da sunna. Duk wanda ka gan shi sabanin haka to haza mubtadi'iyyun khurafiyyun kharijun an diyanatina. Wallahi ba a cikin addinin mu yake ba. Amma mu addinin mu wallahi dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyyati lil fata atharu la targhabanna anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylu wal hadithu naharu. Haka al-imamu Ahmad ya ce addinin Annabi Muhammad tsabagen hadisi ne ake aiki da shi. Yace dan haka kar ka sake ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci masu aiki da hadisi. Yace duk inda ka ga ra'ayi to duhun dare ne, hadisi kuwa hasken rana ne. Allah ya shiryar da mu. To mun fahimci wannan da kyau ko? Na'am. Na'am. Eh, na'am. Na'am. Ai shine nace Abdullah ibn al-Muqri, nace ibn al-Muqri ne kawai, amma shine Abdullah ibn al-Muqri, Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Wahab. To gashi sai ya ce ash-Shafi'i. Salisan, malami na uku daga cikin malaman fiqh shine al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu. Al-Imam al-Qurashi, shi Imam ash-Shafi'i dama ba Quraishi ne, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wa amma al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, shi kuwa al-Imam ash-Shafi'i Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Fannuqulu anhu fi zalika akthar wa atyabu. Zantuttukan da aka ɗauko game da ainihin shi dangane da wasiya game da bin sunna sun fi yawa kuma sun fi daɗin ji. Don haka sai malam ya sauke lamba a ƙasa ya ce qala Ibn Hazm. Al-Imam Ali ibn Hazm ya faɗi a cikin littafin shi na Usulul Ahkam juz'i na 6 shafi na 118 ya ce innal fuqaha alladhina qullidu, malaman fiqhu ɗin nan da aka rataye ana bin su. Wato abin da ake nufi da takalidanci irin wannan da ake magana shine irin takalidancin da makaho ke wa jagora.
Duk inda aka ce ɗaga ƙafa ya ɗaga, duk inda aka ce bi dama ya bi, in aka ce hannu mai sanda hannu mara sanda nan yake bi. To irin wannan taƙalidancin da ake wa malaman fiqh, su kansu malaman fiqhun mubtiluna litaqalidi, sun bata irin wannan taƙalidancin, ba su yadda ba. Wa innahum nahaw ashabahum an taqalidihim, kuma sun hana mabiyansu su yi musu irin wannan taƙalidancin. Wa kana ashadduhum fi dhalika shafi'iyya, wanda yafi tsanani akan haka shine Imam Shafi'i. Fa innahu rahimahullahu, domin shi Imam Shafi'i Allah ya ji kanshi, balaga min at-ta'kid fi ittiba'i sihahil athar, ya kai matuƙa wajen bin sahihan hadisai, wal akhdh bima aujabathu, da kuma ainihin wato aiki da riko da abin da alhujja, abin da hujja ta lazimta, haisu lam yablugh ghayrahu, yadda yake ainihin wato wannan bai ainihin wato kai ga wani ba, ma'ana wani bai kai ga irin yadda Imam Shafi'i yake bin sahihan hadisai da kuma riko da abin da ainihin wato sunna ta ainihin lazimta kamar shi ba. Domin Imam Shafi'i fa har ya kai wani lokaci in ya zo kan hadisi, hadisin ya rikice mai bai gane ingancin shi ba, sai ce wannan hadisi in har ya inganta to ni na ɗauke shi. To in kaga haka ya kasa gane hadisin ya inganta ne ko bai inganta ba, sai ce da ya inganta da na ba da fatawa da shi, amma tun da bai inganta ba to shi kenan, sai ya ƙoƙari ya faɗi wata magana. Kaga shi wato kullum in dai hadisin ya inganta to shi kenan. Shi yasa wata ran yana karatu yana karatu sai karanto wani hadisi, sai wani ɗalibi ya ce ala gafata mala, yanzu wannan hadisi ya inganta? Ya ce, sai ce eh ya inganta. Sai ce to yanzu malam kai yanzu ka yarda da wannan hadisi? Imamu Shafi'i ya ce sai na ji tsiga jikina ta tashi, na girgiza tukuna. Ya ce kai ka ganni da janjani ne? Fasto ne ni aka ce maka zan ja hadisin manzo Allah ka ce ba zan aiki da shi? Ai fasto ne ke jan Bible ya kauce mishi. Hadisin annabi in ja? Imam Shafi'i, ka karanta littafin Miftahul Janna na Imam Suyuti ka gani. Wa tabarra'a min an yuqallada jumlatan, Imam Shafi'i ya barranta daga a ratayi da shi a dunkule, wa a'lana zalika, yayi shela akan haka. Nafa Allahu bihi wa a'zama ajrahu, Allah ya amfanar da musulmi da Imam Shafi'i, kuma Allah ya girmama ladan shi. Falaqad kana sababan ila khairin kafirin, sakamakon wannan irin hali na Shafi'i ya jawo alheri alheri mai yawa. Dan haka zaka samu kamar yadda zaka zo ka ji misali a yau insha Allahu ta'ala, ‘yan mazhabin Imam Shafi'i sun fi saurin sallama wa sunna, da an ja an ja sai su a tunda ya inganta ai shikenan. Babban misali akan haka shine al-Imam Nawawi, da ya ga hadisi ya inganta sai ce to alhamdulillah dama Shafi'i ya ce ya inganta mu bi, ya inganta mun bi, mun zauna lafiya shikenan, sai a tashi kawai. To sai mu ci gaba a sama. Yace wa atba'uhu aktsaru amalan biha, mabiyan Imam Shafi'i sun fi kowa aiki da wasiyoyin Shafi'i, wa as'adu kuma sun fi cin moriyarsu, sun fi azurtuwa da wasiyoyin Shafi'i. Faminha, daga cikin wasiyoyin Shafi'i, Shafi'i ya ce awalan, na farko, ma min ahadin illa wa tazhabu alaihi sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ta'zibu anhu. Babu wani kowane ne a duniyan nan sai ya zama wata sunna ta annabi bai santa ba, wata sunna kuma sai ta faku gare shi. Wato wata sunna ya zama gaba ɗaya har ya rayu ya mutu bai santa ba, wata sunna kuma sai ta faku gare shi zuwa ɗan wani lokaci. Fa mahama qultu min qawlin, duk sa'an da ne wata magana, aw asaltu min aslin, ko na kafa wata ƙa'ida, fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khilafu ma qultu, sai aka samo hadisi sabanin magana ta daga annabi sallallahu alaihi wasallama, fal qawlu ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, magana a wannan guri ita ce maganar manzon Allah, ni kamtawa ba a bar ɗauka ba ce, wa huwa qawli, ita ta manzon Allah nan ita ce a bar ɗauka ta, amma ta wato a manta da ita. Gashi a ƙasa ya ce rawahul Hakim, al-imam al-hakim ya ruwaito wannan bi sanadihi al-muttasil ila Shafi'i, da isnadin shi wanda ya sadu zuwa ga Shafi'i, kama fi tarihi Dimashqa, kama yadda ya zo a cikin littafin tarihi Dimashqa libn Asakir na Ibnu Asakir, a cikin takarda ta 15, fuska ta 1, juz'i na 3. Wato wannan ba a buga littafin ba kenan a sanda Albani yake hujja da shi, amma yanzu an buga wannan littafin ya kai mujalladi 18 ko 19. Wa I'lamul Muqina, da kuma littafin I'lamul Muqina na Ibn al-Qayyim a cikin juz'i na 2, shafi na 363 da shafi na 364. Wal Iqaz, da littafin Iqaz Himami Ulul Absari na Malam Bafillatani, shafi na 100. Allah ya shiryar da mu. Wasiya ta farko ta Imam Shafi'i kenan. ثانيا وصية تبيوت إمام الشافعي يتي أجمع المسلمون على أن من استبان له سنة لرسول الله رسول الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Musulmi baki ɗaya sun haɗu akan cewa duk wanda wata sunna ta manzon Allah ta bayyana gare shi, Lam yahilla lahu an yada'aha, bai halatta gare shi ya bar wannan sunna ba, li qawli ahadin, saboda maganar wani. Jama'a, ku rinka jin maganganun nan suna shiga cikin uwar kunnuwan kowa fa, domin waɗannan maganganun wallahi yanzu su ake karo da su. Wannan muƙaddima ta wannan littafi, wallahi alherin da ke cikinta yana da yawa, saboda waɗannan littattafai da Albani ya ɗaɗɗaya je ɗaɗɗibo waɗannan maganganun, sai ka samu mafi yawancin malamai a ƙasashen mu ma ba su ma taɓa ganin su ba. To amma yanzu da ya tattaro maka su a nan, ba ƙaramin alheri ka samu ba, musamman yanzu irin wannan zamani da duniya ta kusa tashi da ake faɗa da sunna, domin yana daga alamar tashin duniya ai faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a bi wani addini daban, yadda in ka zo da addinin annabi sai a ce ya zo da bakon addini, kamar yadda annabi ya ce addini ya fara bako kuma zai ainihin ƙarshe bako. Sanda aka fara addinin musulunci haka aka rinka nuna su annabi da Abubakar da su Bila, ana cewa ka gansu nan sun zo da bakon addini, ka gansu nan. To yanzu da kayi irin addinin su sai a ce a wanda ya zo da bakon addinin nan, wanda yake sallah iri kaza ɗin nan, azumin shi ɗin nan iri kaza, kai ka manta. Abu Dauda ya ruwaito hadisi sahihi cikin kitabu siyami, wani sahabi za su tafiya, ya tattali abincin shi, ana shiga jirgin ruwa tun ba a bar tashar jirgin ruwan ba, sai ya jawo kwano ya buɗe ya ce jama'a bismillah. Sai aka ce ai ba a wuce gonakin gari ba, ba a wuce kaza kaza kaza. Ya ce subhanallah, ya ce Allah ka ɗauki raina, Allah ka sa in mutu. Ya ce jama'a sunnan manzon Allah kun fara kyamata? Suka ce ai ba a wuce gonakin gari ba. Shi sahabin annabi ne, Abu abin nan al-Ghifari, ba Abu Dharr al-Ghifari ba. Wani mun karanta hadisin shi nan cikin sifatus salati, wanda a cikin ahkamul jana'iz, wanda yake cewa Abu Huraira da na riske ka da baka fita daga ainihin Madina ba, inda tsoro zaka je ziyara. Mun fahimci wannan da kyau. To shine da ya koma gida sai ya ce jama'a yau na ga abin mamaki ban taba gani ba. Aka ce lafiya? Ya ce na ga wasu mutane ne na kyamar sunnan annabi. Yanzu duk sai ka cika rijistar gidanka da su masu kyamar sunnan annabi. Shi ya ga ƙwaya ɗaya ne mamaki ya kusa ya kashe shi, har yake addu'a Allah ya ɗauke shi. Yanzu sai ka cika rijista guda da daddaren nan kafin ƙarfe 10 masu faɗa da sunnan annabi. Har zuwa za su yi suna rubuta sunansu, kowa zai zo ya rubuta sunan shi da kanshi. Yace in dai kaza ne to ba mu yadda ba, a ba mu za mu rubuta sunan. Sunna ce kuma ta annabi, wallahi sai rijistar kanshi cikin waɗanda ba su yadda da ita ba. Allah ya shiryar da mu, wallahi musiba ce, Allah ya shiryar da mu. To gashi a ƙasa shine yake cewa wannan ainihin magana da muka gama karanta ta al-Imam Shafi'i, Ibn al-Qayyim shine ya ruwaito ta a juz'i na 2 shafi na 361 a cikin Ilamul Muwaqqi'in kenan, wal Fullani da kuma al-Fullani a cikin shafi na 68. Allah ya shiryar da mu. ثالثا وصية أكو الإمام الشافعي يتي إذا وجدتم في كتابي خلاف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن كوكا ساموة مغانا الاتافي ناسا قانن سنة منزن الله، فقولوا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو كبادة فتوى سنة منزن الله، ودعوا ما قلت، كبر مغانا دنا فدي. وفي رواية أو رواية فاتبعوها، كبي wannan magana ta manzon Allah, wala taltafitu ila qawli ahadin, kar ku sake waiwayar maganar wani ma, tunda dai ga ta annabi, to ni dama magana ta ta mutu, to akan wannan matsalar fatawar kowa ma kar ku sake waiwaya tunda an samu ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu. Gashi a ƙasa ya ce alharwi ya ruwaito wannan magana a cikin littafin shi mai suna Zammul Kalam, wato zammu ilmul kalam, ilmul kalam kenan, zargi akan wannan ilimi da muka gada shehunnai da waliyai da malamai, alwujud wal qidam wal baqa'u. To littafi ne malamai suke rubuta Zammul Kalam, a cikin juz'i na 3 takadda ta 47 fuska ta farko. Wal Khatib da kuma Khatib al Baghdadi fil Ihtijaj bi Shafi'i a cikin littafin shi mai suna Al Ihtijaj bi Shafi'i a cikin takadda ta 8 fuska ta 2. Wa Ibn Asakir da Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashqa a cikin takadda ta 15 juz'i na 9 fuska ta farko. Wan Nawawi da al Imam an-Nawawi fil Majmu'i a cikin littafin shi Al Majmu'u Sharh al Muhazzab mujalladin farko shafi na 63. Wa Ibn al Qayyim da Ibn al Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'ina cikin juz'i na 2 shafi na 361. Wal Fullani da al Fullani a cikin littafin shi Al-Iqaz shafi na 100. War riwayatul ukhra, ɗaya riwayan nan da kaji an ce wa fi riwayatin fattabi'uha wa la taltafitu ila qawli ahadin inna, to li Abi Nu'aymin, Abi Nu'aymin shi ya ruwaito ta fil Hilya a cikin littafin shi Hilyatul Awliya'i a cikin mujalladi na 9 shafi na 107. Wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahihi a cikin littafin shi ainihin As-Sahih a cikin mujalladi na 3 shafi na 284. Sai ce ka duba littafin Al-Ihsanu ila Taqsimi Sahih Ibn Hibban bi sanadihi as-sahih da isnadin shi mai inganci anhu daga Shafi'i ya ruwaito wannan magana na hawahu ya ruwaito kwatankwacinta. Jama'a mun ji ya gama takhrijin waɗannan maganganun ne. Rabi'an, wasiya ta huɗu da al-Imam Shafi'i ya ce Idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, in dai hadisi ya inganta shine mazhabi na, kamar yadda al-Imam Abu Hanifa ya faɗi a can baya da muka karanta. Gashi a ƙasa a Sheikhul Albani ya ce an-Nawawi, Nawawi ne ya fitar da wannan magana fil masdar sabiq, a cikin hujjar da ya gabatar. In kaga malami ya ce fil masdar sabiq, to yana nufin a kafin wannan wurin ya faɗi wani littafi, to sai ka koma ka duba. A cikin wancan lissafin da muka gama ɗazu ba ga an shi ce Nawawi ya fitar da waccan magana a cikin almajmu'u ba, to yanzu da ya sake cewa Nawawi ya fitar da ita fil masdar sabiq, wato almajmu'u kenan, littafin da ya gabata. Wa Sha'rani, da Sha'rani a cikin Mizan, juz'in farko, shafi na 57. Wa azahu lil Hakim wal Baihaqi, shi Sha'rani ya danganta wannan magana cewa Hakim da Baihaqi suka ruwaito ta. Wal Fullani, haka nan malam al Fullani shi ma a littafin shi shafi na 107. Wa qala Sha'rani, malam Abdul Wahhab Sha'rani sai ya ce qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce, ai ma'anar wannan magana fassara idza sahha al hadisi, fassara ta shine sahha indahu aw inda ghairihi min al a'imma. In dai wannan hadisi ya inganta a wurin shi wannan malami, wato da zaka biyo ka'idojin shi wannan malami daga baya sai ka gane ya inganta, ko kuma ka biyo ka'idojin wani malami ya inganta hadisin, to shi kenan ya inganta kenan. Dan haka ba wai sai lallai wannan hadisi kai ɗin nan ka inganta shi ba, in ya zan wani malami ya inganta shi shikenan, to Imam Shafi'i zai yarda da wannan hadisi. Qultu, ni Albani ne littafi, sai na ce wa qawluhu al-ati Aqaba hadha sarihun fi hadha al-ma'ana. Magana da za mu zo mu karanta wadda ke gaban wannan da muka karanta ta huɗu ɗin nan, mun gane ko, cewa idza sahha al-hadithu, to akwai magana ta biyar da za mu zo mu karanta, to ita take ƙara fito da wannan ma'anan ma ƙarara. Qala an-Nawawi rahimahullahu ma mukhtasaruhu, ga abin da Nawawi ya faɗi a taƙaice, Allah ya ji kan Nawawi. Nawawi yana son ya buga maka misali ne da wasu mas'aloli waɗanda 'yan Shafi'iyya suka watsar da maganar Shafi'i suka yi riko da sunna. Kamar yadda rannan na buga mana misali akan wasu 'yan Hanafiya da suka watsar da wasu fatawoyi na Abu Hanifa suka yi riko da sunna, wanda yake za mu zo mu karanta su a nan gaba insha Allah. Nawawi ya ce wa qad amila bi hadha ashabuna, malamanmu na Shafi'iyya sun yi aiki da wannan wasiyya fi mas'alati taswibi, game da mas'ala ta as-salatu khairun minan nawm. Domin mazhabin Shafi'i ya ba da fatawa akan cewa as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah na biyu ake yi, kamar yadda mu ma haka muka zo muka ji ane a ƙasar nan, kamar yadda mafi yawancin ƙasashen duniya har da Makka har da Madina ma haka zaka samu ana yi. To shine Imamin Nawawi yake cewa malaman mazhabinmu sun yi aiki da wannan wasiya dangane da mas'ala as-salatu khairun minan nawmi. Domin as-salatu khairun minan nawmi malaman fiqh sun ce za a yi ta ne a kiran sallah na biyu wanda daga shi sai a yi iqama. To amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Abu Mahzura da Abdullahi dan Umar suka ruwaito, hadisin Abu Mahzura yana cikin Sunan Abi Dauda da Nasa'i da isnadi mai inganci. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin Al-Musannaf na Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani da isnadi mai inganci, cewa as-salatu khairun minan nawmi ana yin ta ne a kiran sallar farko. To sai ya zan malaman Shafi'iyya suka ce to wannan mas'ala ko da ike dai Shafi'i ba haka ya ce ba, amma tun daga abin da ya inganta daga Annabi to mu za mu canza. Dan haka sai aka dawo suka canza suka ce as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallar farko za a rinka yi. To abin da ya ɗibi wasu daga cikin malamai, daga cikin su hadda Allamatul Jazira bin Baz a cikin fatawa ɗin shi wadda ta ta'allaqu bis sala, ya kawo cewa abin da ake nufi da as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallar farko shine kiran sallar da in aka yi shi daga shi sai ai iqama, shi ake nufi da na farko, saboda in an haɗa shi da iqama, domin iqama ma ana iya kiranta kiran sallah, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da isnadi mai inganci, Annabi ya ce tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah. Kaga abin da yake nufi nan tsakanin kiran sallah kafin iqama, amma iqama ma ya kira ta da kiran sallah. Sai Bin Baz ya fahimta ta kuskure sai fassara wannan hadisi akan haka, amma wannan fahimta ta Bin Baz kuskure ce. Na faɗi wannan ne don maka tambihi, mai yiwa ka gamu da wannan ainihin fatawa ta ta'allaqu bis sala, musamman an samu wani ɗaya daga cikin ƴan uwa salafiya a Lagos ya fassara ta da Hausa, ya aika wa Bin Baz da ita Saudi Arabia cewa yana roƙon izini ya fassara ta da Hausa, ya bashi izini ya buga. Shi kuma Bin Baz ya nannaɗe ta ya aiko da ita ga Dr. Ahmad Muhammad muhaddisi na BUK, ya ce ya duba ta, idan wannan fassara ta yi kyau ya aika mishi Legas a ba da izini ainihin a buga. To na faɗi wannan ne don ka san kuskuren da ke cikin wannan fatawa.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Abin da ke daidai shine as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallar farko za a yi. Don wannan kiran sallah na farko asalin shi ba kiran sallah ba ne, tashin mutane ne daga bacci. Dan haka aka shar'anta as-salatu khairun minan nawmi a cikin shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ƙarin bayani cikakke na nan cikin littafin Subul Salam na Al-Amir San'ani a cikin ainihin mujalladin farko, juz'i na farko, da littafin Tamamul Minna na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da littafin Al-Qawl Al-Mubin fi Akhta'il Musallina, da littafin Al-Mudawwanatul Kubra ta Al-Imam Malik a cikin mujalladin farko, da kuma ainihin littafin da ke bayani dangane da wasu matsaloli na Malikiya wanda wani malami a nan Kano ya rubuta shi da waƙe, sunan shi Atiyatul Mu'ti, ya ce as-salatu khairun minan nawmi fi ula min al-fajr. Dan haka kiran sallah as-salatu khairun minan nawmi to a kiran sallah farko ake yi. To Allah ya saka kuma Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi da ainihin rahama shi, domin na daga cikin malaman da suka tsaya suka fara gyara akan wannan matsala a ƙasar nan, wanda har wasu malamai da ke da'awar sunna a ƙasar nan sai da suka nemi faɗa da shi, amma alhamdulillah daga baya sun dawo sun sallama. Dan haka dukkanin masallatanmu na salafiyya to muke kiran sallah na as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallan farko. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Cewa haka ake a Makka ko haka ake a Madina, gaskiya haka suke, amma kuskure ne. Gwamma a gaya maka karara, dan mutane suna ɗaukan cewa duk abin da ake a Makka ko Madina to baya buƙatar caji, kawai daidai ne. A'a, wannan abu da suke kuskure ne. Abin da yake wajibi a kai shine lallai a dawo a gyara shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka as-salatu khairu minan nawmi na daga cikin matsalolin da Shafi'iyya suka gyara akai, kamar yadda mu ma muka gyara a nan. Wa ishtirat at-tahalluli min al-ihram bi udhr al-marad, da kuma mas'ala ta sharɗanta warwarewa daga harama saboda ainihin uzuri in ya samu mutum. Wato a cikin hadisi da Abu Dauda ya ruwaito, wata mata ta ce wa manzon Allah, ina da wani irin zazzaɓi mai zafi, yanzu yanzu nan sai ka ganni lafiya lau, amma an jima duk gaba ɗaya sai in fita hayyaci na. To gashi zan tafi aikin hajji. Sai manzo Allah ya ce ki ɗauki aikin hajjin, ki ɗauki harama, amma ki sharɗanta wa Allah cewa in rashin lafiyan ki ya tashi zaki warware, ki zauna ki jiya tukuna, sannan in kin warke ki dawo ki sake shiga harama. Saboda idan kana aikin hajji sai wata larura ta tare ka, baka samu damar cika aikin hajjin ka ba, to lallai zaka yanka ainihin dabba. Wannan dabba ita ake kira fidiya, banda hadaya da zaka yanka. Wannan fidiya da zaka yanka, in baka samu damar yanka ta ba, to ainihin zaka yi azumi guda 3. Mun fahimci wannan? Hadaya ku in baka samu damar yin ta ba, to zaka yi azumi 10, 3 a Makka kuma 7 in ka dawo gida Najeriya ko kuma in ka koma ƙasar ku. To fidiya ku zaka yi uku ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ko kuma ka ciyar da miskinai guda 6. To sai ya zama wannan in ka faɗi wannan sharaɗin, to ko kana cikin aikin hajji ko umara larura ta same ka, aka tsaya aka yi maka aiki operation ko kuma ka warware harama, to in ka watsake sai ka ci gaba, babu komai a kanka. To sai annabi ya karantar da ita, in kika zo ɗaukan haramar sai ki ce Allahumma mahalli haisu habastani, Allah duk inda ka tare ni da wani uzuri to zan warware haramata. To in ka faɗi wannan a lokacin harama umararka ko hajji, to ko larura ta same ka ba komai a kanka. To wannan fatawar Shafi'i bai ba da ita ba. Malaman Shafi'iya da suka zo suka samu hadisi ya inganta sai suka ainihin bayar da ita. Kaga sun saba magana Shafi'i, sun ɗauki hadisi da wasiyar Shafi'i na son ya ce kenan. Wannan hadisi na nan a cikin littafin Bulugul Maram a cikin Babul Fawati wal Ihsar a cikin Kitabul Hajji. Wa ghairihi ma, da ma waɗansu matsalolin ma huwa ma'rufin fi kutubil mazhab, waɗanda suke sanannu ne a cikin littattafai na mazhabin Shafi'iyya. Wa mimman hukiya anhu annahu afta bil hadisi min ashabina. Nawawi ya ce daga cikin malaman da aka ce sun ba da fatawa da hadisi cikin malamanmu sun saba wa fatawan malaman fiqhu. Abu Yaqub, akwai wani malami mai suna Baban Yaqub Al-Buwaiti, wa Abul Qasim Ad-Dariki, wa mimman ista'malahu min ashabina al-muhaddithina. Nawawi ya ce daga cikin malamanmu kuma na hadisi na Shafi'iyya waɗanda suka saba fatawar Shafi'i suka yi aiki da hadisi, akwai al-Imamu Abubakar al-Baihaqi. Baihaqi da ka gan shi to yana yawan saba maganganun Shafi'in ya samu hadisi, wa akharuna da wasu malaman. Wa kana jama'atun min mutaqaddimi ashabina, ya ce akwai wasu malamai da suka gabata cikin malaman mazhabin mu, idza ra'aw mas'alatan fiha hadisin, in suka ga wata mas'ala wadda aka samu hadisi a cikin ta, wa mazhabu Shafi'i khilafuhu, kuma mazhabin Shafi'i ya saba wa hadisin, amilu bil hadisi wa aftau bihi, sai su aiki da hadisin su ba da fatawa da wannan ainihin hadisin. Ƙa'ili ne sai su ce mazhabu Shafi'i ma wafaqa al hadisi, ma wafaqa al hadisa, mazhabin Shafi'i shine abin da ya dace da hadisi kawai, abin da ya dace da hadisi shine mazhabin Shafi'i.
Wannan da ana fassara maka idza sahal hadithu fa huwa mazhabi ne. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? Allah ya shiryar da mu. Qala Shaykh Abu Umar, Ash-Shaykh Abu Umar Ibn Salah kenan mai littafin muqaddima, ya ce faman wajada min ash-shafi'iyyati hadisan yukhalifu madhhabahu, daga cikin mabiya shafi'iyya duk wanda ya samu wani hadisi wanda ya saba wa mazhabin shi, nazara sai duba, in kamulat alatu lijtihadi fihi mutlaqan, in ya cika ya zama hamshakin malami, duk abin da ake nema a samu ga babban malami in ya kai, aw fi zalikal babi aw al mas'ala, ko kuma akan wannan babi in ya cika ya zama ƙwararren malami akan wannan mas'alar, kana lahu istiqlalu bil amali bihi, to sai ya tsaya shi kadai sai ya aiki da wannan hadisi. Wa in lam takmul, in kuwa ya zama bai cika ya zama babban malami ba, wa shaqqa alaihi mukhalafatul hadisi, yaga kuma cewa to ai tunda dai ga hadisi abu ne ba daɗi mai wahala a saba wa hadisi, ba'da an bahasa, bayan yayi bincike, falam yajid li mukhalifihi anhu jawaban shafiyan, malaman da suka saba wannan hadisi bai samu wani takamaiman amsa da suka bayar ba, falahul amalu bihi, to zai yi aiki da wannan hadisi in kana amila bihi imamun mustaqillun ghairu Shafi'i, matuƙar dai an taɓa samun wani limami banda Shafi'i ya yi aiki da wannan ainihin hadisi. Wa yakunu hadha udhran lahu fi tarki madhhab imamihi, sai ya zama wannan ya zama hanzari gare shi game da barin ainihin mazhaban limamin shi. Wa hadha allazi qalahu hasanun muta'ayyan, malam ya ce wannan magana da ainihin malamin ya faɗi magana ce kyakkyawa kuma wadda take lallai a bita. Wallahu a'lamu, Allah shi yafi sanin daidai. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai nace wa hunaka suratun ukhra lam yata'arrad li dhikriha Ibn Salah, to ai kuma akwai wata mas'ala wanda Ibn Salah bai faɗe ta ba. Wa hiya fima idza lam yajid man amila bil hadisi, to in kuma bai samu wanda ya taɓa aiki da wannan hadisin ba fa, dan shi ya ce sai in ya samu wani ya taɓa aiki da hadisin ko, fa ma za ya sana'u, to ya zai aikata? Ajaba an hadha Taqiyuddin as-Subki fi risalatihi, Taqiyuddin as-Subki ya ba da fatawa game da ainihin wannan mas'ala.